Tun lokacin da Shehu Usman Mujaddadi ya kafa daular Fulani da masana tarihi suke wa lakabi Daular Usmaniya, an yi sarakuna ɗaya har 13 a Kano. Bayan bayyanar Shehu, yaɗa addinin Musulunci ya zama wani babban rukuni na aikin sarakunan Arewa, kuma Turawa ba tsame hannunsu kacaukan daga harkar mulki ba. Sai matsayinsu ya zama su ne tsakanin talakawa da kuma gwamnatin Turawa. Sarki na 11 a jerin sarakunan Fulani, kuma sarki na huɗu da Turawa suka naɗa, shine Alhaji Sa Muhammadu Sanusi, ɗan sarkin Kano Abdullahi Bayero, ɗan sarkin Kano Abbas. An haifi Alhaji Muhammadu Sanusi a gidan waziri da ke Tudun Wazirci a cikin birnin Kano a shekarar 1902. Tun da mu ita ce kawo muku takaitaccen tarihin rayuwar wannan jangwarzo, to ya kamata mu soma daga farko. Shin ya ya taso lokacin ƙuruciyarsa? Bari mu je daga bakin limamin Yola, Malam Mahmud Umar.
Ina daga cikin mutanen da suka san sarkin Kano Sunusi ƙwarai da gaske. Akwai kakata, wato Sharifiya ce matar kakana. To shi kakana malamin sarkin Kano Abbas ne, kakan Sunusi, wato a majalisa, wato yana cikin waɗanda suke ba da shawara a gun shari'a. To sun sarkin Kano Sunusi suna 'yan yara, aka sukan je gidansa. To da sun je gidan, wato ita kakan nan tawa sai ta ga bai sa tozali ba, sai ta yi masa ce, "A ga ɗan sarki kyakkyawa amma ba tozali." Sai ta kama shi, sai ta shiga da shi cikin ɗaki, sai ta sa masa tozali. Ta gaya min wannan zance, ni kuma da zo na gaya masa, shi ya san wannan.
Wace alama aka gani a tare da shi wacce ta nuna zai zama sarki? Kaninsa, wato wakilin yamma Alhaji Isa Bayero, na da amsa.
Shi dai sarkin Kano baki ɗaya muka tashi da shi. Wani ɗan yatsa ne da haka. Muka tashi da shi. Shi mutum ne shi mai son mutane, mai son 'yan uwansa. Ina son mutane ƙwarai da gaske da gaske. To, mu ne ƙannansa, da ƙannansa, daga shi sai Ɗanya Aminu, daga Ɗanya Aminu sai ni. Wato muna kusa da kusa.
To a lokacin da ake tare a halin ƙuruciya, an ga wasu alamu ne a tare da shi wanda ake tsammanin cewa lallai wannan gaba akwai wani babban al'amari da zai faru a gare shi? An ga irin waɗannan alamu?
Eh, an gani. Dalili abin da zan ce da kai an gani.
Na.
Tun da yake ina son ƴan uwansa, ina haɗa kansu. To saboda haka lalle mai haka, lalle za a ga wani abu.
Ya zama malamin hakimi a Bichi a shekarar 1925, kuma a wannan lokaci mahaifinsa Abdullahi Bayero shi ke riƙe da sarautar hakimin Bichi. Ana iya ganinsa a nan yana karanta masa wasiƙa. Ya zama hakimi a shekarar 1926. To ya gudanar da aikin? Ga ɗan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule.
Ni ban taɓa ganin ɗan sarki mai biyayya game da ubansa ba, mai tsayawa akan abin da duk sarki ya ce shi kenan, shi ba wata magana irinsa. Yo, wanda ya kam ɗauki wannan halinsa ma sai in ce sai Ɗan Iya Ado. Domin shi Ɗan Iya Ado, ɗan Iya Ado misali, Ɗan Iya Ado ba shi da abokin gaba sai abokin gaban ubansa, ba shi da masoyi sai masoyin ubansa. To haka sarkin Kano Sunusi yake. Tun yana ɗan sarkinsa yana Ciroma. Mutum ne wanda yake babe mai ƙarfin gaba. Ka san dalilin da yasa da ce babe mai ƙarfin gaba? Ka san a lokacin babu wani mutum hakimi wanda yake zama a bayan mota. Sarki ne kaɗai zai zauna a bayan mota. Amma sarkin Kano Sanusi tun yana Ciromansa shine kaɗai wanda muka sani hakimi yake zauna a bayan mota. Ba da raini ba, Dan imani da Allah, duk sarkin da ka sani a ƙasar nan hannu yake bashi tun yana Ciromansa. Sarkin Musulmi ne kaɗai idan ya gan shi zai tattara alkyabbarsa ya risina ya gaishe shi. Amma su kansu sarakunan sun yadda Ciroma ya fi ƙarfin ɗan sarki, sarki ne bai hau ba tukun. Saboda haka duk sarakunan nan yawancinsu miƙa masa hannu suke yi, ba sa yadda ya faɗi ya gaishe su. Shi ma ba faɗuwa saboda ya san girman da suka bashi da girman da Allah ya bashi.
Alhaji Muhammadu Sanusi ya zama sarkin Kano a ranar 24 ga watan Disamba na shekarar 1953. Don ƙarin bayani, bari mu sake waiwaitar Limamin Yola.
Abin da za a faɗa a cikin sarautarsa shine abin mamaki wanda ba a taɓa yin irinsa a nan ƙasar ba. Radda mahaifinsa ya rasu ran Alhamis. To, kashe gari ran Juma'a aka naɗa shi sarkin Kano.
Allahu Akbar.
To, kaga saboda kaga cancantarsa ta tabbata.
Allahu Akbar.
Cancantarsa ta tabbata.
Ta tabbata.
Ran Juma'a, ran Alhamis mahaifinsa ya rasu, amma ran Alhamis, ai, ran Alhamis mahaifinsa ya rasu, ran Juma'a aka naɗa shi. Saboda haka ya nuna cancantarsa. To, da hawansa gado, abin da ya fara yi, sai aka ce da shi duka majalisar shari'a, ni ina cikin malaman majalisa a lokacin. Sanda sarkin Kano Bayero ya rasu, ni malamin majalisa ne. Wato, na gaji mahaifina a lokacin. To, wato, sai aka ce ita majalisar nan ta mahaifinsa ta yi rauni. An samu abubuwa waɗanda suka sassaɓa. To, abubuwan nan da suka sassaɓa, shi yasa ya kamata a ajiye wannan majalisa.
Allahu Akbar.
Ya hau sarkin Kano da sabuwar majalisa ta shari'a.
Allahu Akbar.
To ina daga cikin waɗanda aka ajiye a cikin wannan lokaci. Da ni da Alhaji Nasiru wannan Kabara. Da Malam Ɗan Amu Mali wanda ya limamin Kano. Da Malam Abubakar, to ni ne malaman majalisa guda huɗu wanda aka ajiye aka sake ɗiban sababbi.
Allahu Akbar.
To, shi a gurinsa da aka zo sai aka ce to ai ni ban daɗe da farawa ba. Saboda haka a cikin wannan abu da ake da'awa ni ba na ciki. Aka ce ya kamata har shi ɗin ma a tsaye da su. To aka tsaye da mu duk baki ɗaya.
Allahu Akbar.
To a nan gurin sai ce to ni zan ba shi wani aiki. To shi nake son faɗa wannan. A nan gurin zan ba shi wani aiki. Shi kenan aka ajiye mu. To ba daɗewa, misalin 'yan kwanaki kaɗan, sai aiko Madaki Shehu, Madakin Kano Shehu. Shi ya gaya mun ya tanaji aiki wanda zai bani, ko zan karɓa? Na ce, da gaya mun haka na ce na karɓa. Wato wani aiki ne? Aikin yaƙi da jahilci, wanda na addini, wanda babu shi a nan, ba a taɓa yi ba. Illa yaƙi da jahilci na lanƙwasa da ake cewa, ana jin lanƙwasa ko? Yaƙi da jahilci na lanƙwasa, wato shi ake yi kaɗai.
Amma na addini Ba a yi.
ba a yi. To, asalin kuwa abin da an kawo, shi sarki mahaifinsa Bayero ya kawo magana akan a sa na addini. Mu a gurinmu ba za a tara mutane ba, ba a koya musu addini ba, in ji Bayero.
Gaskiya.
Aka ce ai ba kuɗi wanda za a sa wannan, za a biya waɗannan mutane. A dubi yawansu, ba kuɗin da za a biya. Shikenan aka ƙare. To garin sarautar Sarki Sunusi sai aka ce to abin da ka hau sarkin Kano, amma abu mai nauyi a ƙasar Kano yaƙi da jahilci bai yi tafi yadda ya kamata ba. Wato mutanen Kano suna da yawa, bai yi yadda ya kamata ba, yana baya. Sarkin Kano sun sai ya gaya musu, ya ce ai ku ne ba ku bari a yi ba. Dan sarki tuni ya gaya muku ya ce a sa aikin addini a ciki.
Kuka ce ba kuɗi.
To aka ce ba kuɗi. Tunda aka ce saboda haka abin da ya hana yaƙi jahilci ya kase ta kenan. To yaya za a yi? Suka ce in aka bani dama ni zan yi, kuɗin kuma da ake nema zan iya samuwa. To kaga wannan kula da sha'anin addini na ƙwarai da gaske. Kuɗin da ake nema zan iya bayarwa, zan iya samo su. To shi kenan mun yarda. To shine aka zo aka gaya mu aka ce an bani wannan aiki. Aikin ba komai fa a ciki, ba rubuta komai ba. To saboda haka ni na tsari manhaja wacce za a yi aikin. Na rubuta littattafai wanda za a karanta a yi aikin. Wato duk ƙasar nan baki ɗaya. To da aka tabbatar da wannan an ce an bani wannan aiki. To saboda haka sai aka dace sarki zai zaga ƙasa. Sai aka tafi da ni. Duk ƙasar Kano baki ɗaya aka zaga, ba garin da ba a je wani hakimi. To da ni aka je. To sarki zai ce da mutanen ƙasar baki ɗaya, mutane an taru. Sarki na sabo, ana kallon sarki. Sarki zai ce, na fitar da sha'anin aikin addini, na gyara addini, zan kawo shi. Saboda haka ba za a jima ba zan turo wani malami wanda zai zo ya gaigaya muku aikin. To saboda haka ni ina jin duk abin da ake faɗa, kuma duk ina kallon Kowane gari. To aka yi haka. Saboda haka aka ce an tabbatar da wannan aiki an bani. Shikenan sai na rubuta wannan manhaja, aka zo aka ce to aka rubuta kowane hakimi cewa ga nan zan zo in duk wannan magana, in kafa wannan aiki. Saboda haka babu garin hakimin da ban je ba a Kano. A tara mun mutane, a ce ga malamin da sarki ce zai kawo, to gashi ya zo. To ku ji abin da zai faɗa. To abin da nake ce da su, in ce ko duka dai limamai ne, su ne suka taru a gurin, a ce eh, domin aikin na limamai ne. Sarki ya ce limamai su zo su taru. In liman ba shi da dama ya zo, ya kawo ɗansa. To haka na tara malamai, na zaɓi malamai, na zaɓa. To ina ce da su, liman ba wani aiki ba ne sabo da aka kawo. A'a, hanya ce ga ta doguwa ga gajeruwa. To abu gajeruwar shi ne. Saboda haka zan tattara abubuwa na farillar alwala, farillan sallah, tauhidi, su za a yi. Duk ƙasar nan aka kafa wannan abu. Faɗin ƙasar Kano baki ɗaya, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saboda haka wato abin da ya gudana kenan. To kuma abubuwan da ya ci a ina Ciroman Kano abubuwa ne masu yawa. Wato suna da yawa ƙwarai. To ina ganin abin da zan faɗa a ciki dai, wato cewa yana Ciroman Kano, wato ya koyi, ya tsaya makaranta. Wato Wali Suleimanu shine malaminsa, da Ahmadu Abbasi ɗin ya rasu. To kuma sai ya kama Wali Suleimanu, uban Na'ibi Wali. Wannan malamin shine malamina, wanda ya wali, shine fara yin walin Kano. Shine malami na, gunsa ne karatu. To saboda haka wato malamin kamar ɗaya kenan wato. To muna nan, yana nan a haka, yana ta karatu, yana ta karatu, yana ciro masa. Ko yaushe ya zo ya karatu, ko yaushe. To kuma ya zama dai mutum mustaqilli, wanda ya san fannoni tun ba fannin sufiya ba. Ya san abubuwa da yawa na sufi. Ya san abubuwa da yawa na sufi. Saboda haka dai shi malami ne wanda ya isa, ya yi sarki madaidaici. To abin sha'awarsa dai wanda nake faɗa shine zan sake komawa baya. Radda aka naɗa shi sarkin Kano. Ran nan ya sallar Juma'a. Shi ne ya huɗuba, kuma kamar abin mamaki wato, na ce ni da ni ne, ni ba zan iya ba saboda ko murna ma. Amma kamar bai san sarkin Kano ba.
A nan za ka iya yi wa masu kallonmu da sauraronmu bayani game da irin gudunmawar da i bayar ba a Kano kawai ba, ta hanyar dangane ci gaban ƙasar nan ta fuskar tattalin arziki da siyasa.
To, bisa gaskiya, shi dai sarkin Kano Sunusi ka sani, wato babban bakin jininsa a lokacin goyon bayan gwamnati shine bakin jininsa a wajen abokanan hamayya. Ya tsaya tsayin daka, shi kuma dalilin da yasa yake tsaya tsayin daka saboda yana son a zauna lafiya. Domin shi kullum abin da yake cewa, wato idan ƙasa bata zauna lafiya ba, ba za a samu ci gaba ba. To kaga wannan yana da wannan abin. Ƙasa kowace iri ce, ko a yanzu ne ko nan gaba, ba ta samun ci gaba sai an samu zaman lafiya.
Tilas.
Don haka wannan abin da yake yi da jan idon da ya yi da irin kama karyar da ake cewa ya yi saboda a samu zaman lafiya ne, mutane su cinikinsu, su yi addininsu, ƙasa kuma ta ci gaba. A wannan ko zaman lafiyan ya yi ba a nan ba a ko'ina. Kuma ko ba komai, ai a wannan lokacin da Kano ta ɓalle, da duk Arewa ta ɓalle.
Eh, wannan ko shakka babu.
Saboda haka shi ya riƙe wa Sardauna cibiyar mulkinsa ta zauna lafiya, shi ma miƙe kafa sosai. To ya yi wannan don ya samo wa Kano alheri. Domin tun da yake, ai an ce, ɗazu nake faɗa maka ce in ko baka iya alheri ba kawai mai maka.
Dole, dole.
Saboda haka abin da duk sarkin Kano yake nema a wajen gwamnati a lokacin sai a yi masa.
Shi kuma a lokacin an yi masa Kano aka yi wa, ba shi aka yi wa ba.
Don haka ya nemi a yi wa Kano wani abu. To a lokacin har an yi wani plan za a yi Greater Kano. Wannan Greater Kano ɗin nan za a yi titi daban-daban, a ware inda za a yi masana'o'i da sauransu da sauransu, da hatta su dam ɗin nan da sauransu, duk suna daga cikin abin da za a yi. Ina zaton wannan ne plan ɗin da aka yi. Allah ji kansa Audu Bako ya samu ya karkaɗe ta aka tada ita, shine ya gina, ya shimfiɗa raya Kano kamar wanda ba a taɓa samun wani gwamna wanda ya irin na Audu Bako ba.
Wato a zamanin
Ashe zamanin Sarki Murabus da Sarkin Kano Sanusi, a shi ne aka yi plan, aka yi tsarin da za a yi Greater Kano. To daga baya da rashin jituwa ta zo, har Allah Ubangiji kuma ya kawo ƙarshen mulkinsa, shine aka bar abin Aka zo aka samu kuma canjin mulki daga baya. Allah da ikonsa muka samu mutumin kirki mai ƙwazo, mai son Kanan, Audu Bako, ya samo wannan ya karkaɗe ƙurar, ya zo aka yi shirya. Yau gashi nan abin da yake a Kano har yanzu albarka abin muke ci.
Idan kare na 'yar gada ta. Idan kare na 'yar gada ta. Idan kare na ɗan tsalle ne. Idan kare na ɗan tsalle ne. Kula ka je masa ga kula na. Ai babu zara da garin gudu ya karya wuya ne. Sa Sanusi sarkin yaƙi.
An ba shi sanda a watan Mayu na shekarar 1954.
Zaki mai tawo shi busashe na Amadu. Zaki mai tawo shi busashe. Dan Abudu gwanki ka ci maharba na Amadu. Dan Abudu gwanki ka ci maharba. Rane mai ka da guzami na Amadu. Rane mai ka da guzami. Baiti mai danna mutane na Amadu. Ranar da kai taron
Shi ko magajin garin Kano, Alhaji Muhammadu Inuwa Wada, cewa ya yi tsarkin Halifa shi ke burge shi.
Abin da ya fi ba ni sha'awa a halayensa, wanda ni ma na yi ƙoƙari na koya gwargwado, shine tsarkinsa. A wannan lokaci, watakila ma ko har yanzu, wanda duk ya san shi zai tabbatar ma wato koyaushe a cikin alwala yake. Dan na tuna, nakan je ina tare da shi, mu yi sallah azahar tare, mu yi la'asar, a yi magariba, a yi lisha, amma ba zai sake alwala ba. Kawai abin da zai nema sai shi ya nemi ruwa ya kurkure bakinsa. To shi yasa yawancin mu ma, tunda mun san haka yake, koyaushe mu ma a cikin alwalar muke, kuma muka koyi wannan. Har yanzu ina iya ƙoƙari na ni ma na zama ina cikin alwala saboda koyi da abin da na samu a lokacin da ke tare da shi.
Wakilinmu Ilyasu Ma'azu Ahmad ya sadu da mai martaba Lamiɗan Adamawa, Alhaji Aliyu Mustapha, kuma ga abin da ya ce.
To mutum ne lallai yana da nagarta, musamman ta fiskan mulki da kuma yadda zai gudanar da ayyukan mulki da kuma yadda zai zauna da jama'a. Yana da nagartan wannan ƙwarai da gaske. Har ka sani shi ne ma dalilin da ya sa wani lokaci har aka naɗa shi ya riƙe muƙamin gwamnan Najeriya ta Arewa a lokaci.
Wato an yi haka ne saboda an lura akwai yana da tsinkaya da kuma haƙurin zama da mutane.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To kuma a ƙashin gaskiya ta fiskan siyasan ƙasar nan, nan kuma ka sani shi Sarkin Kano Sanusi mai murabus yana ɗaya daga cikin wakilai waɗanda suka je London saboda tsarin mulkin ƙasar nan. A lokacin ma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ya jawo hankalin mu sauran sarakuna mu taimaka ga addu'a da sauransu don a sami cikakken nasara. Kuma ya yi matuƙan ƙoƙari. Saboda kuma irin ƙoƙarin da aka yi har ya sa aka ci nasara, aka sami mulkin kai, aka sami abin nan ci gaba ƙwarai da gaske a cikin jamhuriya ta farko wanda aka yi. Wannan duk yana daga cikin waɗanda suka taimaka ma harkar siyasar ƙasar nan. To a game da harkarsa ta fiskan addini, wannan ina jin ba abu ne wanda sai na nanata ba. Duk mutumin ƙasar nan ya san Sarki Sanusi game da harkar addini, irin haziƙanci da yake da shi akan harkar addini. Mutum ne wanda yake son, kamar yadda na faɗi, yadda yake da nagarta ta neman yadda zai kyautata rayuwar jama'arsa da rayuwar mutane a ƙasar nan, haka kuma yake da nagarta ta fuskar neman hanyar ibada nashi da kuma jama'a nashi.
Da jama'a da yake mulka.
Da jama'a da yake mulka.
Gwamnan jihar Arewa Ɗan ƙasa na farko, Alhaji Sir Kashim Ibrahim, ya yi bayani kamar haka.
Kuma mun saba da shi har ya zama abokinmu kafin ya bar, kafin ya yi sarki. To a halin shi babu abin ƙiyayya ko kaɗan, sai dai soyayya. Sarki yana son ka, kai kuma sai ka so shi, ai tilas ne. Don haka wato abin da za mu ce lalle Sarkin Kano Muhammad Sanusi babu abin cewa da shi. Sai dai sarki ne mai son mutum da kome da kome. Idan mun zo mun sauka Kano, wato mun sauka gida kenan. Ba za mu ma tunanin Maiduguri ba ko gidanmu ba, sai dai abin da muka iske a Kano. Domin masaukinmu kuma a Kano daban ne, ana ce da shi gidan Ciroma. A nan muke sauka in mun zo. Mun sani dama in za mu zo Kano, za mu zo sauka gidan Ciroma. Mu ba abin da muka gani a Kano sai dai farin ciki da kome da kome. Wato muna zuwa kamar gidanmu, kamar ma abin da ake yi mana fiye da Maiduguri. Don haka wato muna son mu gode masa ko da shi abin ya tsufa. Allah ya ba shi lahira.
Sarauniya Elizabeth ta Ingila ta ba shi lambar girma inda ya zama Alhaji Sir Muhammadu Sanusi. Alƙalin alƙalan jihar Bauchi, Alhaji Baffa Mahmud, cewa a lokacinsa ne shi murabus aka fara kiran sallah a gidan gwamna a Kaduna.
Lokacin da ya yi muƙaddashin gwamna, acting gwamna na jihar Arewa, wato shi ne lokacin farko da aka fara an yi kiran sallah a gidan gwamnati. Aka yi kiran sallah, aka buɗe masallaci, ana kamsu salawati. Wanda yake da can ba a taɓa sanin cewa ba a mana ko a saƙar zuci ba a jin cewa a gidan gwamna za a ji kiran sallah har mutane su taru su yi sallah ba. Na san tun kafin lokacin ya zama sarkin Kano, yana cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin tsaida siyasa a cikin wannan ƙasa tamu, wanda suka tsaya wajen hanyar kafa taimakawa yadda aka kafa jam'iyyun da suka kau da mulkin mallaka, suka dawo da mulkin wannan ƙasa cikin hannun 'ya'yanta. Na tuna a cikin watan Disamba na 1949, an yi taron farko na jam'iyyar NPC, wacce ita ce jam'iyyar farko, jam'iyyar mutanen Arewa, wacce ita ce jam'iyyar farko da mutanen Arewa suka kafa saboda su haɗa kansu, su tare kansu daga abin da ya taso musu, kuma su yi ƙoƙarin karɓan yankinsu daga hannun mulkin Turawa. Lokacin da aka yi wannan taro, an yi shi a Kano, kuma na halarta, ina cikin waɗanda suka halarci taron. Na san irin shawarwari masu amfani da ya bayar da ya a lokacin wannan taron. Kuma ina tunawa bayan an gama taro ya kira dukkan baƙin da suka halarta a cin abinci, wanda kuma da kansa yake zagawa yake raba mutane da suka halarta abinci. A wancan lokaci abu ne mai wuya ƙwarai da gaske, saboda yana matsayin hakimi Ciroman Kano, ga Rasdan, ga DO, ga gwamna a Kaduna, ya fito ya shigo cikin irin wannan, ya ba da irin wannan taimako. Abu ne mai nauyi, ba mai sauƙi ba ne a wancan lokacin.
Shi kuma Madakin Katagum, Alhaji Sule Katagum, cewa ya lokacin da Halifa ya yi muƙaddasancin gwamna, ko ya san akwai gwamna.
Kuma in ka lura a don himmansa da kuma yadda ya riƙe Kano da kuma yadda in ma sha'anin siyasa ne ko sha'anin komi ne ma, yadda ya yi dominating abin, wato kan cewa ko kai wane ka san akwai sarki a lokacin. Shi ya sa ma har lokacin da gwamna na Kaduna zai tafi, akan naɗa shi acting governor.
Saboda ƙarfinsa.
Yawwa, haka a lokacin ya yi rangadi a ƙasar nan. Kuma a cikin sarakuna ai ka san a bisa Yadda tsarin yake, kasan daga sarkin musulmi sai Shehun Borno sai sarkin Gwandu, sannan a zo ga sarkin Kano. To kuma ka san idan sha'anin ilimin zamani ne, to sarkin Gwandu suna nan a lokacin kaza kaza. Amma duk da haka aka sa shi, kuma ya abin da kyau, ko kowa ya san akwai acting governor din ba irin ɗabi'arsa. To daga baya wannan abu na aka zo aka fara tafiya ta tafiya. To sai aka fara ra'ayin, sai wasu ka ɗaura ra'ayin kan cewa ba fa yadda za a yi. Wani na ka sani, ina son gaya maka lokacin da na zamo tun ban zama chairman Public Service Commission ba, akwai shi secretary of the premier, ana ce masa Bruce Greatbatch, yanzu ya zama sa Bruce Greatbatch. To abokina ne, personal friend na, ko na zama Kaduna a gidansa nake sauka. To ban ce ya gaya min ba, amma dai ina ga irin yadda ko na saba da mutane. Babban problem ɗin shine sai aka shi Sardauna ba so wani abu a Muhammadu Sanusi, na son gaya maka. Kuma Sardauna ya ɗauka lalle akwai dangantaka tsakani, ko bai manta alheri yadda sarkin Kano Bayero da shi kuma kan shi sa Muhammadu Sanusi yadda ya riƙe Sardauna ba. To amma sai aka problem ɗin kan cewa kai Sardauna ka gane fa wannan ra'ayin Turawa ne da kuma wasu daga cikin ministers na Sardauna kan cewa in fa ba a yi wani abu a Kano ba, bayan za a yi gwamnatin Kaduna ta yi ƙarfi, bayan da za a yi kan cewa ba zai yiwu kan cewa Native Authority ta Kano wanda Sir Muhammadu Sanusi shine ita ne shugabanta da kuma nan a tafi side by side, wannan ba zai tila a yi wani abu wanda yake lalle za a gane yanzu fa akwai gwamnati a jiha wanda kowa tila ya saurara a jihar Arewa kaza kaza kaza. To ba abu ne wanda ke mai sauƙi, kamar da haka an samu lankayen ta a ce kaza a ce kaza. In ka lura a cikin biography na samu na Sir Kashim wanda wani professor ya rubuta kwanan ba, lokacin da aka ce tila a haka din da ya kira Sir Muhammadu Sanusi, ai wato shi sabili da ko ƙarfin imaninsa ko kuma yana gani ma duk abin ko ma oho, ai da ya tambaye shi ya ce masa to za ka yi ta cewa to kawai, ai bai yi jayayya ba, ya ce za ka sani shi zan sa hannu. Domin sabili da ina gaya maka cewa shi ɗabi'a na lura shi in ma komai zai yi ba a yi da wasa. Wato ƙarfin imaninsa ya kai shi bai ɗauka ma wai Sardauna kowa za su da shi, a'a ya ɗauka to Allah ya kana al'amari, shi yasa ya ce to kawai. Kuma tabbata binciken Moffat ɗin ma dan an tambaye shi ba zai dan ya da halin da in kai masa kazafi shi ba zai ce wai kaza kaza, sai ka samu wata abubuwan an ta tambaya ne dai an dai ƙyale haka.
Alhaji Isa Kaita, wazirin Katsina, ma ya yi mana bayani kamar haka.
Wanda ya zama gwamna, to shirin gudunmawa za a ce ya ba da wanda ya zama shine duka. Don lokacin da gwamna ya tafi namu hutu, to sai aka yi shawara, shi marigayi Sardauna ya shawara da mu ce to wane ne kuga ya kamata ya riƙe wannan wuri na gwamna? To shi ne sai aka sanya shi Sir Adin Sanusi. To ya zo, wani abin ban mamaki, ba a taɓa kiran sallah ba gidan gwamna. Sai a lokacin nan ga ana kiran sallah a gidan gwamna. Wanda abin da yake ya ba mamaki ƙwarai da gaske.
Allahu akbar. Wannan shi ya baka sha'awa da mamaki kuma zaka iya manta da shi ba.
Babu shakka.
To ranka dai, a lokacin kana minista. Shi kuma gashi ina muƙaddashin gwamna. Yaya alaƙa take a tsakaninku da shi?
Ai tana da kyau ƙwarai da gaske, saboda kusan ko menene za a yi a nan Kaduna ko a Najeriya sai an shawarce shi. To wani lokaci ne akan aika in tafi Kano, in je in samu Ado Sanusi, shi ɗan iya wanda yake ambassador, in je gidan shi in ce ga abin da Sardauna ke so, premier, kuma mu tai wurin shi, wannan abu kuma sunan shi an gama. Don na tuna wani tafiya da muka yi kuma haji. Wato lokacin nan marigayi ana kiran shi Bello Malabu, shine ambassador. To sai Sam Roberts mun je tare da shi wannan haji. To sai ya ce shi sai ya tafi jifa. To ɗan iyan Kano shi Ado Sanusi sai ta wajen Sule Katagum. Ya ce muna so mu dai sarki kada ya tafi wannan jifa saboda ga shi jikin shi da rauni, mu kuma ba za mu yadda ba a ture shi. Sai ce ani ba ni iyawa. Ai sai ku tai wajen waziri, in kuka je shi ya san yadda zai magana da sarki, ni ba ni iyawa. To sai na tai wurin shi na ce to Allah ya ba sarki nasara, da ni da ambassador da kai Na yi shawarar ba za mu ta jifa ba, duk za mu yi hadaya. Ya ce shi kenan. An yi daidai. To irin waɗannan abubuwa har abada ba ni mantawa da su. Don na tuna wata tafiya da muka yi a Amerika tare da ni da Ibrahim Musa Gasha, Allah ji kanshi, da Okere da Premier. Wato muka tai daga Ingila, muka tai cikin jirgin ruwa kwana 4 har zuwa Amerika. To muka je Amerika fa, duk inda aka tai tare aka tafi. Domin a lokacin da shi fa muka tai wani wuri inda ake shirin za a tafi wurin wata. Wato ƙasa hawa wajen bakwai ne. Muka yi tafiya can ƙasa, wato don ko za a bugo bam ko menene abin bayan da za a same shi. To shi ne tare da shi duk muka ga wannan abin al'ajabi. A lokacin nan muka ga ana shirin za a tai a je a gano wata. Abin da mun tsammani ba zai yi ba, amma sai gashi Allah ya sa an yi.
Shekara kenan ranka ya daɗe?
1960.
Shi kuwa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi cewa lokacin da Halifa ya zama sarki, a shararai ba sake walawa a Kano ba.
To, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi Murabus, Allah ya ƙara tsawon ransa, kuma Allah ya ƙara tsare imaninsa. Wato tun da na san shi, wato na san shi da son addini. Ko da yaushe, wato har dai da la'asar karatu ake gidansa, malamai suna taruwa. Na taɓa halarta ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ina jin wato karatun da suke yi, kuma ya taho ya zaune a yi da shi. Bayan haka nan kuma, wato tun da ya sarauta, wato shaiɗannu a gari ba su koma jin daɗi ba, domin ya hana haɗuwar maza da mata, wato ko ina a cikin gari. Wannan babban abu ne bayan da mutane sun saki jiki suna yin yadda sun ga dama, ya taho duk ya hana. Bayan haka nan kuma, wato shi ne ya ɗauki sallah Juma'a, yana sallah tare da mutane.
A zamanin da yake
A zamani yana sarki. Wannan ya ƙara ma musulunci ƙarfi, ya sa mutane su ji daɗin halartar Juma'a. Kuma sauraren huɗuba daga sarki, wato tana shiga zukatan mutane fiye da ko'ina. To, bayan haka nan sai kuma abin nan masu shan giya. Duk ya hana ko'ina a ɗora shan giya cikin gari. Ban san ma ƙauye ba, wajen arna wannan ba, tunda ba musulmi ba ne wasu, kuma ni ban san abin da ke gudana can ba, amma dai cikin gari na san wato ko da warin giya an ka ji ga wani wanda an musulmi, to ya ba 'yan doka umarni su tsare shi har lokacin da safiya ta yi don a yi masa bulala. Wato ya tsaida addini sosai gwargwadon iyawa. Kuma duk abin da ya same shi, to ya same shi ne saboda addini. Wato wannan shi ne itikadi na gare shi. Bayan haka nan kuma akwai wani abu shi ma, wato ina tsammanin kyawun halin da ya gada duka na son addini, ya gade shi ne daga Bayero.
Mahaifinsa kenan.
Mahaifinsa. Domin wato Bayero, wato kowane irin malami in ya tafi gare shi, to zai girmama shi girma wadda babu iyaka. Wato kowa in dai an ce wannan malami ne, to ko magana ya yi masa ko kuma abin nan, na san har ma makaranta kamin mu hita, irin wasan nan da ake yi ta 'yan makaranta. Wato in ya tafi muna wasa ta game da addini, kuka yake yi cikin mutane. Wannan ba zan manta ba. Don haka wato kullum ina yin addu'a Allah ya ji kan Bayero, shi kuma Allah ya tsare shi. Kuma na yi baƙin ciki ƙwarai da gaske, domin na san da shi da Sardauna masoyan juna ne. An yi lokacin da Sardauna baya zuwa hutu ko ina sai Kano. Kuma inda duk za shi fita wani wuri bai tafiya sai da Sarkin Kano. To amma domin a raunanar da mu, a raunanar da mutanen Arewa, sai aka yi ƙoƙari aka ɓata tsakaninsu. Wannan har ya kai ga fitar Sarkin Kano. Wannan magana har yanzu in na tuna ta, ina jin ciwonta. Kuma ina fatar Allah ya gafarta musu su duka.
Allah ya gafarta masa Sardauna, shi kuma Allah ya tsare shi, Allah ya tabbatar da imaninsa, har mu mutu mu duka da imani gaba ɗaya. Har yanzu kullum ƙoƙarin nake yi in Allah ya bani iko in tafi in gaishe shi, in Allah ya so, domin bani mantawa da alkhairinsa, kuma Allah ya sa albarka ga zuriyar shi.
To, ayyadakallahu, yanzu wanne kira za ka yi wa waɗanda suke shugabanci, musamman ma dai sarakunanmu, waɗanda sarakuna ne a da na addinin Musulunci, ake cewa da su sarakunan gargajiya, kuma har suka yadda su suke da komai, su suke da abin da Turawa suke kira executive power a hannunsu, aka zo aka zare komai, kuma yanzu ake kururuwar a samo musu ma abin yi. Wanne irin kira za ka yi musu ko nasiha?
To, wato ni dai kan gani na, wato yana da wuya a ce ga wani abu da za a iya ba su wanda yake ba addini ba. Saboda haka wato in sarakuna za su tashi su yi aikin addini, yanzu ga shi Allah ya rayar da addini, mutane ko ina ana ta wa'azi, su shiga gaba, ba wai sarki ya taho shi na wa'azi ba, a'a, shi zan shi ne umda wanda yake shi an riƙe da harkar wa'azi na ƙasar shi duka. Shi zan ya yi kwamitin zakka, yana tara zakkar ƙasar shi. Ka gani, zakka abu ne mai yawa. Akwai 1 bisa 10 na noma, duk zakka ne. 1 bisa 30 na dabbobi duk zakka ne. Ɗaya bisa abin nan, ɗaya bisa 20 na 1 bisa 40 na abin nan, na kuɗi, wato abin nan zakka ne. To, in sarki zai tara wannan ya raba ta ga malamai masu wa'azi da limammai, wato akwai aikin da ya wuce wannan? Kuma shi raba ta kashi takwas, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Shi zan yana gudanar da waɗannan ayyuka da kyau, kuma yana naɗa limammai masu waɗanda sun kasan abin da suke yi, yana ba da iko ga malamai waɗanda sun kasan abin da suke suna wa'azi, ya zan komi yana gudanar da shi da kyau. Akwai aikin da ya wuce wannan? Ai dama shi ne aikin da suke yi. Sannan Turawa suka taho suka ce, a'a, ai ba wannan ba, ku komo ga wani nau'i, ku ba sarakunan addini ba ne, sarakunan al'ada ne. Wannan idan mutum ya yi tunani, ai sai shi baƙin ciki ga wannan. To, ko yanzu in sun ka komo ga wannan, to ina ganin za su tsare mutuncinsu kuma za su tsare girmansu, mutane za su ci gaba da girmama su kamar yadda sun ka saba. Allah ya taimake mu.
Magajin garin Zazzau, Alhaji Nuhu Bamalli, ya yi magana ne akan biyayyar Halifa ga mahaifinsa.
‘Ya'yan sarki iri-iri ne. Ni kaina a garinmu nan Zazzau ni ɗan sarki ne. Amma gawurta daban, zama ɗan sarki daban. To, Muhammadu Sanusi ya gawurta tun yana ɗan sarki. Ba sai da ya zama hakimi, ya zama Ciroman Kano, ko ko ya zama sarkin Kano ba. To, babban abin da zan ce game da shi shine ni nawa dalili da na ke zato shine ya sa ya gawurta. Tun yana ɗan sarki har ya zama hakimi, to har kuma Allah ya sa ya sarkin Kano. Ko menene dalilin da ya sa Sanusi ya gawurta? Abu ɗaya yana daga cikin dalilai na gawurtansa shine bin uba.
Wato shi mai biyayya ne ga mahaifinsa.
Mai biyayya ne ga mahaifinsa, kuma a yadda mu na waje muke hango abin. Wato, sarkin Kano Bayero, Allah ya gafarta mashi, in ya gitta kara, Sanusi ba ya ƙetarewa. Yana cikin ɗa'an ubansa ƙwarai-ƙwarai da gaske a kowane lokaci. Ko yana ɗaka, ko yana waje, ko yana gida, ko yana daji. Yana cikin ɗa'an uban shi. Abinda duk uban ya ce, abinda zai yi kenan. Ni a zatona, wannan shine babban dalilin da ya sa shi gawurta.
Mai martaba Sarkin Ilori, Alhaji Zurƙallaini Sulu Gambari, shi ma ya faɗa abin da ya sani game da Halifa.
Ni na cikin su sabon minista, na minista na white portfolio a lokacin, kamar shi ma yake. Mun zauna tare. Ya taimake ni, ni ma na taimake shi.
Ta fuskar shawarwari kenan.
Eh, ko ma lokacin da ana sa ni hayaniya da shi. Na yi iyakan ƙoƙari na, Allah ne bai yarda da maganar da na kawo ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda ina son shi na gaskiya, kuma ina ganin alama shi ma yana so na.
Mai martaba Sarkin Daura kuma, Alhaji Muhammad Bashar, ga abin da ya ce.
Ni kuma Allah ya sa na zama minista a cikin shekara 1960. Sai kuma muka sake haɗuwa da shi a majalisar gudanarwa. A nan kuma ya ci gaba da kawo shawarwari masu amfani ƙwarai da gaske game da duk abubuwan da za mu yi. Sabbin dokoki ne ko waɗansu manufu ne za mu aza don gudanar da ayyuka. Za a daɗe Sarkin Kano bai yi magana ba, ko Sarkin Musulmi, ko Sarkin Katsina Usman. Amma da duk suka buɗe baki suka yi magana, babu shakka mu duka ministocin nan goma sha wani abu za mu ƙaru da abin da suka ce. A sha'anin siyasa sukan saurare mu mu ƙare su. A sha'anin ainihin gudanar da iko yadda ya kamata, musamman fuskar shari'a, su kuma mukan ƙaru da su ƙwarai da gaske. Wannan har shi ya sa ma aka ba shi ikon gudanar da sha'anin aikin hajji, musamman ya zama shine minista mai kula da aikin hajji. Kuma ka sani, saboda lurar shi da ƙwazon shi, shine har aka sanya ya fara riƙe muƙamin gwamna daga dai cikin mutane 'yan arewa a lokacin da Sha Sunusi ya tafi hutu. Babu shakka, Sa Muhammadu Sanusi mutum ne mai hikimar riƙe jama'a, mutum ne mai haƙuri wanda ya san ta kamata.
Allah ya taimaki sarki, a cikin binciken da nake yi sai na ci karo da wani labari wadda yake nuna min cewa a zamanin da gwamnatin jihar Arewa ta yanke shawara saboda wasu dalilai na gyare-gyare cewar za a yi masa murabus domin ita gwamnati tana so za ta yi 'yan gyare-gyare a NA ta wannan zamanin ta Kano. Wannan labari ya zo kunnen marigayi Sarkin Daura Alhaji Abdulrahman, Allah ya masa rahama. Amma shi Sarkin Daura a wannan zamani bai ji daɗin wannan labari ba, har ma ya yi wata magana wadda ta nuna rashin jin daɗinsa. Ina gaskiyar wannan magana?
Eh to, ina tsammani ba a ce Sarkin Daura Abdulrahman ba, duka sarakuna a lokacin da aka yi wannan, in abu ya samu ɗan uwanka ba wanda zai ce ya ji daɗi. Amma lalle in an ce Sarkin Daura Abdulrahman bai ji daɗi ba, ba za mu ce a'a ba. Domin na san kamar yadda na faɗa maka abokin ubana ne, wato akwai hulɗar zumunci tsakaninsu. Domin ko a kwanan nan ina duba takarduna, na samu wata takarda wadda ya ba Sarkin Daura amsa lokacin da suna London, shi Sarkin Kano murabus Sa Muhammadu Sanusi, ana maganar gyara mulkin Najeriya a cikin 1957, inda na ga duk da yana can akwai hulɗa tsakaninsu. Sarkin Daura Alhaji Abdulrahman, Allah ji kansa, ya aika mashi, yana mashi barka da aiki, yana tambayar lafiyar shi, yana faɗa mashi labarin gida. Ka san mutanen da Da ya fi damun su shine labarin damana. To shine na tsinci wannan takarda mai cewa daga Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi zuwa ga Sarkin Daura Alhaji Abdulrahman. Gaisuwa mai yawa da aminci da fatan alheri. Bayan haka na sadu da takarda ta ran 17 ga wata. Na yi murna da kyakkyawan fatanka na alheri. Ina sanar da kai akwai alamun nasara ƙwarai da gaske a wajen shawararmu. Idan Allah ya so, fatan da kuke mana a game da wannan babban al'amari ba zai faɗi ƙasa ba. Muna ji a jikinmu kuma muna ganin alamun lalle da ikon Ubangiji za mu yi rinjaye. Allah kuwa ya ƙara taimakonmu, amin. Naka Alhaji Muhammadu Sanusi, Sarkin Kano.
Shi kuwa Sheikh Dahiru Usman Bauchi cewa suna masu biyayya ga Halifa.
Wato shi Khalifa, lokacin da Allah ya sa kwanan mulkinsa ya ƙare a Kano, aka mai da shi Azare, Shehu mai gidanmu gabaki ɗaya, Shehu Ibrahim Kaula, wato sahibinsa, ya aiko da takarda, yake cewa a cikin takardar, na mai da kai khalifa ta a Najeriya da dukkan sassanin Najeriya. Duk wanda yake jin magana ta ya ji maganarka, duk wanda yake bi na ya bi ka, duk wanda yake shehunsa ne kai shehunsa ne a Najeriya. To wannan shi ne zamowansa khalifar mu, shi Sarkin Kano Murabus. Khalifan mu ne, shine wakilin Shehu Ibrahim yanzu a kanmu a nan Najeriya. Alaƙata da shi, ni kuma ɗaya ne daga cikin khalifofin Shehu ɗin, amma ina masa biyayya, shi mai gida yake gare ni, alaƙar mu kenan.
Wato ɗaya daga cikin manyan 'ya'yansa, Ambasada Ado Sanusi, ya faɗa abin da ya koya a wajen mahaifinsa.
Yana abin da zai da yake zan iya faɗa a ciki shine, wato a zama na ɗan majalisa, ko da ina ɗaya daga cikin 'ya'yansa, wato ban ga wani bambanci ba tsakanina da kowane ɗan majalisa. Yanda zai ɗauke ni ko wata kenan ya ɗauki ko da daidai wa daidai, ba bambanci ko kaɗan. To wato kenan wannan shine babban abin da ke na wato na riƙe. Wato inda aiki ne wanda da ni da kowa daidai ne, wato ba bambanci a cikin wannan. To kuma banda wannan, wajen shari'a, sassan da ke shari'a kenan, ina ɗaya daga cikin 'yan majalisa. To muka je fada gurin shari'a. Dama tun kafin a wannan ya gargaɗe ni cewar kar na kuskura in sa masa baki a cikin shari'a. Kar wani ya zo ta kaina ya ce wato kenan ina buƙatar wani taimako ko wani abin nan ko wata shari'a ta wani ce shi dama kar ma fara wannan. To wannan abu guda biyu su ne wanda ina riƙe, wanda ba zan manta su ba.
Wato ko in ba dan an yi hakan ba, saboda ganin kusancin ku da shi a lokacin, mutane za su iya biyowa ta hanyar ka.
Ba shakka.
Kuma waɗansu waɗanda ba za a iya da su a'a ba.
Ba shakka.
Allahu akbar. To Allah ya saka masa da alkhairi. To bayan Allah cikin ƙudurarsa ya yi nufin sa da tafiya Azare, tare aka tafi, kuma ana tare da shi lokaci mai tsayi a Azaren nan. Abubuwa sun faru ko a Azaren ko kuma kamar tafiya Kaulaha ko aikin haji da aka yi. Shin waɗanne irin abubuwa ne suka baka sha'awa ko kuma baka mamaki a halin da kake tare da shi, ko a Azaren ko kuma a irin tafiye-tafiyen da aka yi da shi?
Wato bai mu kuma Azare, babban abu ne ya bani mamaki ko ya bani ban sha'awa shine wato kenan irin haƙurinsa da wato imaninsa wajen wato ɗaukan kaddara, wanda ke wato duk abin da yake son bai ɗauke kan komai ba. Wato akwai, zan iya tunawa sanda yake a wannan ya gani wata ran, wato mun yi kamar misalin wata 6 da koma can Azare. To yake ce mun, na ga wato ka damu. Me shi ka me ke da damun ka ne? Sai da shi, ai wato kenan yanzu gashi mun dawo nan an tsare mutane, ba a zuwa gurin, ba a wani ce. To ai wannan sai ga Allah godiya.
Yace kenan wannan kai suka yi wa ba ni ba. Yace da saboda kowa ya zo ni ba zai zo gona ba. Gun ka zai zo. Kai za a zo a damu a ce da kai ana kaza a Kano, ana kaza, wane ya ce kaza, wane ya kaza, wane ya kaza, wane ya kaza. Da haka kenan wannan abu babban alheri ne a gare ka. Da haka kenan wannan abu kai aka yi wa ba ni ba. Da haka kenan sai gode Allah.
A nan za mu yi waiwaye a don tafiya. Marigayi limamin Yola Malam Nuhu ya tabbatar da abin da Ado Sanusi ya ce.
Sarkin Kano Sunusi kuma mai son gaskiya ne, ko ɗan uwansa zai hukunta shi, ko ɗansa zai hukunta shi in shari'a ta same shi. Idan ya tambaye mu abin da shari'a ta yi shi za mu gaya masa, in mun gaya masa shi zai hukunta mu. Ko ɗan uwansa ne, kamar su ɗan iya Aminu sai da ya kama shi, da wani ɗan uwansa wai shi Bello, shi ma sai da ya matsa masa. Ya huda taga ta dubi gidan maƙocinsa, ya ce je toshe, bai toshe ba kashi gari ɗan ya koma, ya je maƙocin nasa ya koma ya kuma ƙara, ya ce shi a je a toshe lallai fursuna su je su toshe ya biya kuɗin aikinsu.
Alhaji Sayyid Sanusi, ɗaya daga cikin 'ya'yan Halifa, cewa ya mahaifinsa bai taɓa nuna bambanci tsakanin ɗansa da bara ba.
Babban abin sha'awa wajen sarki shine a duk taronmu bai baya nuna bambanci da ɗansa da baransa da bawansa da kowa, duk ɗaya yake ɗaukan mu. Kuma wani abun ma ya fi wa bare da wanda yake ɗan gidan. A kullum baya nuna wani zancen bambanci ko wannan ba ɗan gidan ba ne ko wannan ni na haife shi, to babu ruwansa. Kana zaune wani lokacin kan abu ya tashi za a ba wa wanda yake ba shi ya haifa ɗin ba, kai kuma kana zaune. Kowa yadda za a iya nuna maka wani abu daban sau tari.
Cewar kai kafi wani.
Kai kafi wani. To babban abubuwa kenan wato na sarki. To kuma alhamdulillah kuma wannan abu da muka samu, mun sami training ɗin haka. Alhamdulillah, mun gode Allah.
Sarkin Sakuwa Alhaji Muhammad bin Abdulkadir cewa ya tun daga ran da Halifa ya sauka a Azare suke tare.
Tun zuwan sanan Katagum ya zo na ranar 8 ga watan April 1963. Da jirgi ya sauke shi, muka zo da mai martaba ya yi masa maraba tare da waziri da 'yan majalisarsa. Ya ce to ga ƙanina wanda shi ne kamar hadimina, kuma muna son dukan abin da ya tashi, ko muna nan ko ba ma nan, a iya neman sa ya taimaka dukan irin. Halifa ya riƙe ni riƙo irin yadda mahaifi zai ɗauki ɗansa, amincaccensa, yardaddensa. A rayuwarmu da shi, saninmu a wannan shekara 16, ba za ka taɓa ganin Halifa yana zance na banza ko zance da wani ba. Aikinsa zikiri ko salatul fati ko takaran Ƙur'ani. Iya rayuwarsa. In dare kuma kullum in dai kana da mun yi tafiye ta waje dama da shi. Mun je Kaulaha lokacin Ironsi, Makka kuwa sai da ya kai mu har sau 16. A sau 11, Allah na tuba. Sau 11. Don tun a tare da shi da kuma Shehu Ibrahim. Mun je da tafiya kamar bakwai tare da shi da Shehu Ibrahim. Saura kuma mun yi ba tare da Shehu, sai dai ‘ya'yansa. To, aikinsa kullum ibada. Shi ka same shi da wani mutum yana zance, kai za ka yi ta zancen ka, shi ko yana takaran Ƙur'ani.
Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya nufi dawowar Halifa gidansa na Wudil daga Azare a ranar 22 ga watan 12, 1979. Kuma kafin ya bar Azare ɗin sai da ya jagoranci sallar Juma'a da mutanen gari. Ya kuma kai ziyarar bankwana ga mai martaba Sarkin Katagum, marigayi Alhaji Umar Faruk. Kuma ya musu nasiha kamar haka.
Kuma mutanen Azare su Alƙur'ani da sunna. Su riƙe Alƙur'ani da sunna.
A lokacin da ya iso garin Wudil, gwamnan farko na farar hula a jihar Kano, Alhaji Muhammad Abubakar Rimi, Tare da 'yan majalisarsa da kuma marigayi Malam Aminu Kano da sauran jama'ar Kano suka tarbi Halifa. A mai da jawabin marhaban, Halifa ya gode wa Allah.
Muka da abin da muke na gode wa Allah. Shi ne da Allah muke koyaushe.
Wakilinmu Ilyasu Ma'azu Ahmad ya ziyarci Halifa a gidansa na Wudil, ya kuma samu ana ta karatun.
Ba da wani abin da ce, ba da wani abin da ya wuce abin da shi faɗa.
Allahu akbar.
على ما كان عليه اليوم مدة 500 عام و35 سنة.
Kamar yadda kuka riga kuka ji tun can da farko, Halifa dai shekarunsa na haifuwa 80 ne har da ɗoriyar shida, kuma 'ya'yan da ya haifa su ne 61 babu, daga cikinsu kuma an haifi 32 ne a zamansa na Azare. Allah ya ƙara ja da kwanansa ya kuma ƙara masa lafiya, amin. A ƙarshe, hukumar NTA Kano na miƙa godiya ga duk jama'a da suka yi mana bayani da kuma Alhaji Uba Ibrahim Ringim wanda ya taimaka da aljifinsa. Mun gode, wassalamu alaikum.